Ci gaba da karatu cikin Tarbiyatul Aulad fi Dawi Kitabi wa Sunna na Abdulsalam bin Abdullahi Suleiman, alkhairin Allah ya kai masa, da muke karantawa irin wannan safiyar a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damma Misa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Domin gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana gudunmuwa. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatunmu ya tsaya a gaba ta 12, ta'alimul tifl kalimatu tauhid, sanar da yaro kalmar tauhidi. Yana daga cikin abin da zai sa yaro ya zama nagartacce shine a sanar da shi kalmar Allah, zama cewa farkon abin da ya fara sani shine haƙƙin Allah. To wannan zai taimaka wurin tsayuwan sauran haƙoƙi. Duk sanda kalmar shahada ya tsaya, to sai a samu sallah, a samu azumi, a samu zakka, a samu haji. Amma da kalmar tauhidi ta rushe, duk sun rushe. To da haƙƙin Allah ya rushe, ba wani haƙƙin da zai tsaya. Ko ya tsaya, aikin banza ne, ba za a ci gajiyar shi ba. Saboda haka dole ya zama an sanar da yaro, sannan a sanar da shi kuma ma'anan kalma, zama yana ji yana gani. Duk mala ya gaya mana. Bayan ya san man rabbuka, ya san man nabiyika, ma dinika, wa aina Allah, duk ya san wannan. Sannan a sanar da shi hubbu sahaba wa salihin, wa yahfazu al-fatiha wa suratul ikhlas wal mu'awadhatayn. A sanar da shi suratul fatiha, sanar da shi suratul ikhlas da fallaki da nasi, duk a sanar da shi. To za mu ɗora gaba ta 13 wannan safiya ta Alhamis, 7 ga watan Shaban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, shekara 1446. Mala ce ta'awiduhu ba'd al-adab wal akhlaqi tayyiba, ƙarfafan yaro bi ba'd al-adab, da sashin ladabi, wasu sashika na laduba, adab. In an ce adab, wasu wasa'il da ya kamata yaro ya rinka tafiya a kai, domin rashin samun ladabi a abu yakan bata shi. Kulli shay lahu adab, ko kulli shay lahu adab. Kowane abu yana da ladabi. Zaka shiga bayi, adabul qada'ul haja, ladubban biyan buƙata, ce ka shiga da kafan hagu, kai azkar. Haka ne ko ba haka ne ba? In ka je dukawa, kakka cire suturanka sai ka je gab da ƙasa. In ka je bawali, ka buɗe ƙafafuwanka. In ka gama, ka ɗan motsa, ka ɗan ɗaga don fitsarin ya zuba, ka yi saltu, ka yi natari. Ga yi nan wurin adab 14, 15 mai Izziya ya kawo. To wannan adab ɗin da za ka zubar da su, ka je bayi ka taso, to sai ka taso da ƙazanta.
Kuma gashi ka yi biyan bukatan, amma sakin wancan laduban ya bata biyan bukatan. Ba isa ba, inda za ka zo ka yi sallah sai ya zamo ka yi sallah da najasa, sai ya zama wani sharaɗi na ƙubulin salat ɗin ya faɗi. Domin sallah tana da shuruɗin sihhatiha wa shuruɗin kamaliha, sharaɗin ingancinta da sharaɗin mai cikanta. To wancan rashin adab ɗin zai zama sharaɗin ingancinta ya sauka. To shi yasa ya zama kowane yaro yana da ladabi, sashin laduba, wal akhlaqi tayyiba, da ɗabi'u masu kyau. Ɗabi'a shine kwalliyan yaro, shine kyan yaro. E, kyau kashi biyu ne. Akwai na zahiri, a ce kai wani kyakkyawa ne kaman ƙasa, san kowa ƙin wanda ya rasa. To akwai kuma na baɗini, shine hali. Haka Ibnu Kathir ya kawo cikin Suratul Muminun da Allah ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatu ko alkhairai ya tabbata ga Allah wanda ya ƙawata halitta. Sai zama ɗan adam yana da kyau kashi biyu, na zahiri ya ce, na baɗini shine hali. Hausawa ma idan aka ce ga mutum da kyau amma ba hali, sai su ce kyan ɗan maciji. Haka ne ba ba haka ne ba? Kyan ɗan maciji. Me yasa? Saboda ba yi da hali. To dole ya zamo cewa a sanar da yaro ɗabi'u na gari, kuma uba kai za ka sa ido, ya zama kashi 5 na ɗabi'u ko 4 ya zama kai ka sanar da shi. Makaranta ita za ta same shi ne ta ɗora. Amma da yawa yanzu ba wannan ake ba, ko ba haka ba? In ka ga yaro da ɗabi'a ta gari, ba a gidansu ya samu. Ila mun gane, ba a gidansu ba ne. A ina ne? Yawanci malamai ne. Tunda yanzu kulawa da tarbiyya kashi 8 cikin 10 duk janibin tarbiyya sun yi ƙasa. Malamai kawai suka rage. Kaga janibin tarbiyya iyaye, wasu iyayen su kansu virus ne. ‘Ya'yan ma ya kamata a raba iyayen da su ne. Inda a ce akwai shari'a, gwamnatin musulunci, to za a kwashe su kasu lalata su. Sai na biyu, ‘yan uwan iyaye. ‘Ya'ya na tasowa, ‘yan uwa da iyayensu da ‘yan uwansu ba a ga maciji. Wannan yana affecting ɗinsu. Kaga wan uba, ‘ya'yan ƙani ba ruwansu da shi. Ƙani, ‘ya'yan wa ba ruwansu da shi, ba ruwansu da wan ma, wan uban, balle ‘ya'yan shi. Sai a taso zaman tsami kawai. Kuma duka in ka bi sai ga akan wani ɗan kicin ne, wani kaga akan ɗan taki biyu uku ne ake ta bala'i, wani akan rabon gado ne tunda uban ya mutu. Allahumma la taftinna ba'dahu, ko la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Kakka haramta mana ladan shi, kakka fitine mu bayan shi. To su fitinan sai da uban ya mutu. Kaga ɗan katanga ana bala'i a kai, duka kuma idan su ya rufe kamar ba za su je inda uban nasu ya tafi ba. To kaga yan uwan iyaye an samu matsala, ɓangare ne na tarbiyya. Na uku su ne mutanen anguwa, environment na anguwa. To shi kuma ka dinga bin anguwoyin ka gani, sai yan kaɗan. Akwai inda ko gida aka baka kyauta, in kana son kanka da arziki ka siyar, ba wajen zama ba ne. Aljaru qabla daru. E, a duba ne a gani waye su waye ke wajen. Kana zama in ba a sa ba duk iyayenka, saboda kowane anguwa Idan shaye-shaye ake yi, 'ya'yanka sai sun taso da shi. Idan in bida'a ne a wurin, sai yaranka sun taso da carbi a wuya. Idan 'yan shi'a ne a wurin, sai yaranka sun taso da jin zafin sahabbai. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Idan 'yan sara suka ne, sai yaranka sun taso da tauri. Idan 'yan doki ne, sai sun taso 'yan labai za ka haifa. Ila mun gano wannan da kyau, 'yan labai za ka haifa. Duk abin da ya fi yawa a unguwan, in tsubbu ne, sai ka samu kware-kwaren boka a kuma cikin gidanka, saboda su suka fi yawa. Ka bi da kyau ka gani. To sannan sai na huɗu, su ne hukuma. Hukuma su ma ɓangarori ne na tarbiyya. To ka je ka gani, su ma sai 'yan kaɗan. An zo da mai laifi, yana dukan shi yana zuƙan taba. Haka ne ko ba haka ne ba? Yana dukan shi, ga wata 'yar iska a gefen shi yana sama-sama da ita. Ina mun gano wannan da kyau. To sannan sai na biyar ko na shida cikin ɓangarorin tarbiyya, to malamai. To dukka wa'innan za ga sun yi ƙasa, wanda suka rage kawai malaman su ne a mimbarin juma'a, su ne a fure huɗu ba a juma'a, su ne tsakanin magariba da isha, su ne irin wannan lokacin bayan su bayi, su ne a islamiyya, ko ba haka ba? Kuma gashi su kadai yana tasiri. Shi sa aka kosa a ga su kuma bari su yi ƙasa. Ita kenan ta rage a tarbiyya. Ku bari ran da za ku rushe malaman, ku rushe kimarsu da mutuncinsu. Daga ranar za a gane baka da wayo, sai ɗanka ya mare ka. Wallahi sai ɗanka ya mare ka, sai matanka ta yi ajalinka. Je dai zuwa ai daidai bi malaman su yi ƙasa, su faɗi ƙasa, tunda kowa yanzu ƙoƙarin shi ya cinno musu fitina. To je ka cinno magani, da ka rasa kowa, to ai ka gama. Kuma su ne dai da amr bil ma'rufi, su ne da nahyi anil munkar. Mali ce ba da fidami yatamazul dafil fi hadhihi marhala bi safa'il fidra. Mali ce bayan yaro ya waye, yatamazul dafil fi hadhihi marhala, ya ce yaro yakan kauce ma wannan marhala na fidira, bi safa'il fidira, ta yadda zai rinka ƙoƙarin tsarkakuwa daga fidira, yayi nisa da ita. In an ce fidira, shine musulunci aka zubo mutum da shi. Kullu mauludin yulad ala fitratil islam. To da yaro ya fara wayewa, to zai fara ƙoƙarin ganin cewa shi fa yanzu ya ne yana da zaɓi. Masallaci ma kai wata shari'a ta yi shi, za ka ce yana shekara 7 ka sa ido wurin sallah. Idan ya kai 10 ka dake shi, saboda a wannan lokacin ya fara wayewa, yana ganin yana da zaɓi, yana ganin shi ma fa a bar shi ya kasa nashi. Ka ji ma yaro yana gaya ma uban shi, wani baban shi manomi ne, ya je gona ya ƙi zuwa, ya kai ƙaran shi. Da aka kira yaron ya ce a ce a karɓa kallawa watan baba fa ya haƙuri. Eh, baba fa ya haƙuri fa. Kai ya ce yadda ya rayu wai haka za mu rayu. Shin ya taso cikin wahala, mu gaskiya ba za mu rayu cikin wannan wahala ba. Yanzu kaga ai ya waye. Wallahi ko gari zai waye maka. Ila mun gane wannan da kyau. Malai ce to haka za a ga ya samu. Wa hubbu taqalid, za a ga yaro ba abin da yake so sai son takalidanci, koyi. Da ya waye zai rinka kallon hulan wane, ni ma barin sa irin shi, takalmin kafan wane barin sa, wane yana da roba roba, ni ma barin hau.
Takalid dai kawai, ba yi da nashi. Ilimin gani ba yi da nashi, musamman aka ce ya kai shekara 15. Kaga daga 12, 13, 14 lokacin aiki kenan, domin za ka ja a ja. Da ya kai 15 sai ka same shi da hawan kalbiya, halin kare. Ka san halin kare ko? Yawo. Daga nan kofan gayan wallahi zai iya taka ya je amara kafa, ya je wurin abokin shi. Zai iya zuwa fada, za shi Tudun Wada, zai iya zuwa kallon ƙwallo Sabon Gari a kafa. A wali kalbiya. Da an ƙyale aka sa mashi ido, sai ya zo a hawal taisiya, samataka. Ya ga yarinya ya bita, ya mata mesar ta waya, ya rubuta mata takarda yana santa. Da daddare kai ba mai kula ba ne, ya tafi su ya je taɗi, ya je taɗi sai 11, 12, a nan zai lalace. Yasa idan ya zamo ka gane haka, to bayan isha kowa ya shiga gida. Kaga wasu da gidajensu amma sun bar 'ya'yansu. Yaro ba zai dawo ba sai 12 na dare. Akwai wanda aka ce baban zai kulle ƙofa, da an yi isha zai ce kowa ya shiga, da ya shiga ɗaki su kuma za su haura. Ilimin gani. A bayan ka shiga minti 2 3 ka fito, kwanciya bacci ka je ka leƙa, sun kwanta bacci ka haska su, ka ji kowa ya zo. Ai tinkiyanka ko bijimin sanka in ya fita ba ya ka yadda ka rufe ƙofar gida bai dawo ba, ya ka je ka nemo shi. Jama'an gano wannan da kyau ko? To daga nan kuma sai a hawan lihimariya, halin jakanci kawai, ya zama kware-kwaren jaki ne, baya shayin kowa, da kowa zai iya jerowa da yarinya, ba ta shakkan kanin ubanta wan ubanta. Ko sati ɗaya ba a yi ba, ƙarfe kusan 10 na dare na dawo na shawo kwanan gidana. A wannan ɗan dakalin falo na kawai na zuwa na ga mutum da wata kawai suna zaune. To dama ni an sani jiya za a ga wajen duk guntaye ba sa zama, saboda ba ni bari. Kana zuwa ka zauna da wata sai na kore ka, kana zama ban gane maka ba sai na kore ka, kwar gidana ne. Tun ma ina da dakali na taba dawowa na ga wasu mashaya da ya mai magana ya ce mene wai ba zai tashi ba. Na ce ba za ka tashi ba, to jira in ka isa ka tsaya, in karere ya banza ba abin da za a yi, kwar gidana ne, biyo ni kai. Kusa akwai wanda muka same shi a anguwan nan, haka suke zuwa su taru mashi. Aka ce musu magana, ya ce za su zo su kashe shi. Kuma abin da ya faru kenan, su ne sula mutuwan shi. Da ya ƙi musu magana, suka zo suka sha kuma suka fada mai gida. Ka gani yayi da ya yi wancan, to ba za a yi wannan ba. Gila mun gane. Kai watan Allah ya yi gaskiya, maza Allah ya yi gaskiya, ba abin da annabi ya bar mana ba. Shi ne nan take ko na tsaya na ce kai waye na?
Yarinyar za ta gudu, na ce a tsaya. Kai yanzu yanka ne za ka so a kai wannan lokacin da ita? In yakka ne za ka so, in kanuwarka ne za ka so? Ke kuma kin mutunta arzikin iyayenki? Shi dan Allah an yi haƙuri nan da nan na gaya maka ta tattara da sauri. Abinda zai baka mamaki, tun wurin bayan magariba mutane no suka yi ta wucewa, saboda kowa yana ganin ba ruwan shi. Duk wannan shi ya kashe. Wai bakinka ba zai iya magana ba, kana jira sai su malam ma'azu ko tun ya ga tsiya a yi sati guda ana tsiyan, wai yana jiran sai mun dawo, wai sai mun dawo. Shi ke na yi. Dan wani ya zo wai yana jira na, wai wasu suna zuwa nan suna tsiya a nan gaban masallaci, wai duk juma'a suna yi. Na ce kai ka gansu? Ya ce to kai me, wai yana jiran mu. Kana wajen ko tunanin na mamaki shi ha
Man ra'a minkum munkar.
eh wana wai yana jiran sai mun zo, wai ai shi ba za su ji nashi ba. Na cewa ya gaya maka za su ji namu? Duka ne suke ji namu? Ha sannan ne na nuna mishi gafa abin da annabi ya ce yanzu fa da marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati me fa bi qalbi, wa dhalika adhabul iman. Kin abun a zuciya yanzu raunin imani ka taso da shi. Sannan ya ce to in Allah ya kai mu sati mai zuwa zai yi. Ku kaga duk irin wannan shine jama'a, an gane wannan da kyau ko? To ta kalidanci yaro yake so. Wal muhakat, sannan da hikayoyi. Kila mun gane wannan da kyau. Hikayat kawai, su kawai zai labarurruka. In yaga ana surutu sai ya tsaya haka. Haka ne ko ba haka ne ba? Yasa mutanen da idan yaro ya zo ya tsaya su ce tashi ka ba mu, ko an kira ka ne. Mutane na magana kuna kallon bakinsu. Haka ne ko ba haka ne ba? Saboda akwai taɗin da za a yi na manya da manya ne, ba na yara ba ne. Yaro ma in ya ji da matsala. To yanzu ko dam ta fashi, da famfo ne ya fashi. In famfo ya fashe sai a ɗan tare, amma yanzu dam ne, wayoyin hannu, tsiyatakun ga inan surutan kala-kala. Haka ne ko ba haka ne ba? To yaro yana son wannan. Mala ya ce fahuwa aji, ya ce fahuwa aji na tisahala. A lokacin shi yaro waina wani mataki ne mai sauƙi. Fala tastahinu bi hadhihi marhala, ya ce kar ka kuskura kai sakaci da wannan marhala, kai uba ka sa ido a kai. Wala taqul huwa sagirin, kaka ce ai yaro ne, ai ƙarami ne, zai bari. Eh mana zai bari. Kasa akwai iyaye sakakku sakakku, mu da muke mu'amala da su a makarantu mun sani. Duk da yanzu lamura za ga yayi mana sauƙi. Taba samu wani yaro da hoton irin blue film ɗin nan, ya zo ya tara yara yana nuna musu. Aka kawo mana bincike bincike, sai muka gane yaron ya wuce nan. Ya nuna mana shi ma a firamaransu ne, yana da abokai a wajen. Sai muga abin te ƙarfi, muka ladabta shi, muka kama, muka kira baban. Da muka zo muka nuna ma baban gashi gashi, ya je firamare ya take musu barki su kuma. Ya ce to ai wannan malayin ya za ku yi da zakara da kaza, ya za ku yi da su su kuma?
To ba ga suna a sarari suke yi ba. Ana iyaye malam. Abin da ya gaya mana kenan. Kaga wanda ya kamata ya shiga islamiyya, shi ma ya kamata mu ladabtar da shi. Na ko ce tattara 'ya'yan shi ba a nan ba, domin wannan yana nuna maka a ina yake kwafowa, ya samu matsala a gida. Na kora ɗan tun yana ɗan gaba da ni ma dai yanzu ya gaji, ran nan ma sai mun balangu. Eh, sai mun balangu. Eh, ba rage maka ba. Shi to kaga dai irin ta. Allah ya sa mu gama lafiya. Watan akwai aiki malam. Malam ce to kakkace ai yaro ne, la ya kilbe da fahimta, wallahi yana da fahimta a lokacin. Sai ya kawo baiti: kad yanfa'u al-adabu al-aulad fi sagari wa laysa yanfa'uhum min ba'd al-adabi. Yace kad yanfa'u al-adabu aulad fi sagari, ya ce haƙiƙa tarbiyyan yara yana da matuƙar amfani suna ƙanana. Wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi al-adab, ta yanda ba wani ladabi, ba wani tarbiyya wanda yake da amfani bayan sun girma fiye da wanda aka yi musu kafin su girma. Saboda duk abin da kake mishi yana ƙarami, da shi zai mutu. Yanzu ga su dakta, duk in ka tambaye su, su principal sun san abin da suka haddace shi suna ƙanana, ba ɗaya ne da na yanzu ba. Yanzu sai a yi ce ya manta. Haka ne ko ba haka ne ba? Tun nagartar nan da kake ganin a yi sallah da su, a yi karatu da su, ba da rana tsaka ba ne. Tun suna ƙanana suka taso shi, tun suna ƙanana ne duk sun haddace abubuwa. To shine abin da malam yake magana. Ya ce innal gasuna iza adaltaha idalat wala yanunu wala yalinu walau liyinuhu hashabu. Yace innal gasuna, lalle tushe, iza adaltaha, idan ya daidaita tushen bishiya, ita dalat, komai sai ya daidaita. Wala yalinu, ya ce baya karkata, bai taushi, bai karkatowa. Walau layyintahu hashabu, ko da kadara reshi a ce yayi haka, a ce reshi ya kwanto, to bayan da za ka ga tushe mai ya kwanta. Kamar yana so ya gaya maka, in dai ana maganan ƙarfin tarbiyya ne, to a fara shi na Bahaushe ya ce tun yana ɗan yake mai tankwara shi, in ya miƙe bai yiwuwa, in ya bushe bai yiwuwa. Mali ce fata a wuduhul adabul akal wannan, ya ce za a koyar da yaro, a ƙarfafe shi da ladubba na cin abinci. In ya zo cin abinci a sa ido. Da muna yara, yanzu duk iyayen ne duk sun tafi. Mun je karɓo abinci sai a ce to a wanke hannu, a yi bismillah, a ci da dama, a riƙe kwano, a suɗa kwano, a yi hamdala, a wanke hannu. Yanzu yaran yanzu ina suke samun wannan? A yi a yi a basu, shi yasa kaga nan da nan da sun ci. Da lokacin ma ya fi tsawo. Kuma wannan abincin shi za ka ce riƙe ka. In ka ci abincin safe sai rana, in ka ci na rana sai dare, in ka ci na dare sai safe. Magidanta da sun ci abinci a irin zaurika ana ci bayan isha aka shiga gida sai gobe.
Duk ba shagon masu shayi, ba indomi. Yanzu ko kana ci yana ci an jima yunwa, sai je shayi ko indomi. An saki ladubba. Dole a sanar da yara wannan shine basmala wurin cin abinci. Kun gane wannan da ladubba wurin bacci. In ya zo kwanciya bacci ya karanta ikhlas kafa uku, falaki kafa uku, nasi uku, ayatul kursi. Kila mun gane. Yayi addu'a, Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahari ilayka la malja wa la malja minka illa ilayka amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Addu'an da annabi ya koyar da bara, ya zama yaro ya san wannan. Idan ya kwanta ya mutu a wannan daren, ya mutu a fidara. Azkarin saba masa ba yanda za a yi yaro ya tashi da wannan, wani ma ya kama shi. Ka san yanzu yayin da ake yi kenan, mayu mayu mayu. Ina cikin gida rana Asabar, kawai na ji hayaniya, wata mata ta fito da wuka ta bi wa almajiri maye. Wai ya shigo cikin gida kana kusan uku yana shigo mata gida, yanta ba ta da lafiya tun da ya shigo. Yau yana shigowa yarinyar ta ce to gayi nan gayi nan. Shi ne maman ta biyo shi da wuka ana riƙe ta. Wannan fa ba a ɗan dirma ya faru ba, a fakwanan gidana ba. Wallahi malam, duk rashin gane irin waɗannan. Wannan fa maitan shine ake ce ma ainu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ainu haqqun walau kana shay'an sabaqtuhu al-qada la sabaqtuhu al-ayn. Yace kambin ido gaskiya ne, da akwai wani abin da zai rigayi kambin ido, da akwai abin da zai rigayi kaddara, to da kambin ido ne. Saboda ka an san da shi, amma menene magani? Meye magani? Tunda shari'a ta tabbatar da shi. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. Allah ya ce kafirai sun kusa la yuzliqunaka. Abdullahi da sai ce la yunaka bi absarihim, sun kusa su mamaye ka da kambin idonsu, lamma sami'u dhikra, yayin da suka ji wa'azi. Wa yaquluna innahu lamajnun, suka ce ai mahaukaci ne. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka wai a ce yana faruwa ba abun mamaki ba ne. To amma yana da wuƙaya kafin ya faru da bayan ya faru. Kafin ya faru shine azkar. Ƙarfin imani yana daga cikin abin da yasa ba zai maka tasiri ba. Fa idza qara'ata alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Innahu laysa lahu sultanin 'alal ladina amanu Wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wallazina hum mushrikun. Allah ya ce fa idza qara'ta alquran, in kana karanta Qur'ani, in za ka karanta Qur'ani, fasta billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaitan jefafe. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, shi shaitan bai da tasiri ga masu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, su ne kuma wanda suka dogara ga Allah. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, tasirin shaitan yana ga wanda suka rungume shi. Ila mun gane wannan da kyau. Saboda haka idan ya faru aka ce ga wani ya tsinci kan sha'ir wani, to ka sani shi fa wanda ake tuhuma da kambin idan ko da maita bai fa san yana da shi ba. Kai da yanzu ka biyo shi a guje, to kai ma wala Allah kana da shi. Abinda aka sa ganewa kenan, shi bai ma san yana da shi ba, bai san yana da shi ba. Da haka kafin ya faru, addu'o'in safiya, addu'o'in yammaci, kwanciya bacci, shiga bayi, duk ya zama an koyar da yaya. Jama'a an gane wannan da kyau ko? A koyar da su tauhidi, su mai da lamarinsu zuwa gawa, zuwa ga Allah. Jama'a ana ganewa? To bayan ya faru fa, to hanyar maganin shiga shi. Sai aka ce yanzu ga wani daga yin magana yaro ya faɗi, to ba za a biyo shi ne ba a ce shi ma ba za a kashe shi, ko kuma a shiga dukan tsohuwa ce tsallaka shi, tsallaka shi, tsallaka shi. Duk maguzanci ne, maguzanci ne. Abinda za a yi da an ga haka ruƙuya ne. Domin maza Allah ya ce la ruqiyatu illa min ainin aw huma, babu ruƙuya sai kambun ido ko zazzaɓi. Sai wani Alaramma kawai ya fara karanta suratul baqara, za ta tashi. Falaki da nasi, saboda in ka ɗauki suratul falak za ga department uku Allah ya haska maka. Kambin baka, sihiri, hasada. Suka ce duk mai kambin baka yana da hasada. Ba dukkan mai hasada ne shi kuma yake da mai kambin baka ba. Kuma an fi samun kambun baka ne a lokacin da mutane ke cikin talauci. Lokacin ya fi fitowa, kaga mutum da hula, kai, kaga mutum, kai, ba kwajin garin nan, ba yana faruwa ba? Ka gan shi da yar abin hawan shi, kai, wane ba kwajin garin nan, Tinubu na yi da ku. To da ka ji haka, wani da ya faɗa ka ce to sa mata albarka, in ba ka ban yana da kambin gida abin zai ta lalacewa, ko kambun baka. Kin haihu yarinya an yi 40, an ganta lukui-lukui, ana ɗaukanta, kai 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 kai, ci yarinya hanci kaman biro, ki ce to sa mata albarka. Domin idan ba haka ba, ila tana da kambin baka ko ida baki sani ba, ita ma bata sani ba. Shi yasa za ga department uku sai ce qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari ga ubangijin safiya. Sai ce min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta mai sharri. Dukkanmu nan muna da nau'in sharrin. Koran juma'a idan limamin juma'a ya zo ya hau mimbarin nan, Sai ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Me gaba? Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Sharrin kawunan mu. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka shi yasa ya ce min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta, mai sharri. Wa min sharrin nafathati fil uqad, daga sharrin mata masihirta. Shi kuma a wannan gaba su ne masihirta, su ne yan secret cultism, duk su ne. Shi sa akwai wanda za ku ji ana cewa ai su mayu ne, gidan mayu ne, sun gaji maita, har ma an abu ya faru ce za su cinye ka. To wannan su kuma ba wancan na kambin gida ba ne, ba kambin baka ba ne, masihirta ne su, wannan matsafa ne. Su ma cikin abin da zai maganin su shine falaki da nasi. Shi za a karanta duk inda a ce muna dawowa mu kalli shari'a mu, magani da yana ciki. Kana zaune nan, kana zaune nan, sai ya fara maka aman jini. Ya ce maye ne, a masihirci ne wannan. Ga mai kankana can ya kasa, sai kawai kaga yana yadda ƙwallo. Ce yaya? Ya ce ai kankanan can yake ta sha kuma ba a ɗauko ba. Sai mai kankana ya zo ya tashi yana tattarawa, sai ya gaba shi ya shanye. Ya kai yana wani maye ne fa, a masihirci ne wannan. Shi kuma ƙofar shi daban, sihiri ne. Ana hada wannan ne da wancan. Wani yaro wai ana gudun shi, wai gidan mayu yake. Kila mun gane, mun koma amaru ba daɗewa. Gudun shi ake malam sosai. A firamare ai ta gudun shi, ya koma can baya ya tsula tsiyan shi, kowa ya roƙa ya ba shi abu, saboda maye ne, kai ya cinye su, gidan mayu yake. Na taɓa buga shi da ƙasa, ina gaya maka, na ruwana da wani maitan shi. Ina gaya maka, in yabi mutane gudu suke yi. Na ko same shi wata rana na gwaggwabje shi malam. Ba a yi wata 6 bai zo wucewa tana zai je kasuwan Galadima, ya magani ya dawo. Tun daga nan na bazarar da maitan shi. Da mu mun taso gidan yan izala, mu Allah aka nuna mana, ba nuna mana duk irin wannan shirman ba, ina ma muka gan shi. To wannan masihirta ne. Shi yasa ya ce wa min sharrin nafathati mai fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Department na uku kenan, mai hasada. Shi kuma damuwa ce. Saboda ka azkar kafin ya faru a tsara zikirori, ba wani mai da zai zo ya cinye ki, ko ya shigo sai ya baka. Ai yana tasiri ne an bi zikirorin. Wa man ya'ash an zikirin Rahman nuqayyidu lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Fa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Haka Allah ya faɗa. Wa man yashi an zikirin Rahman, duk wanda ya bar ambatan Allah mai rahama, Allah ya ce nuqayyidu lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, za mu hada shi da shaydan ya zama abokinsa. Fa idza qara'ata alqur'ana, in kana karanta qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah ce za mu raba ka da duk wani dan banza. To an bar 'ya'ya ne kwambar. To tunda ba a cusa musu wannan ba, to sai mamare za a yi, uwa mamare, uba mamare. Jama'an gano wannan da kyau ko? To sannan bayan ya faru fa, Sai aka ce ga yarinya ta faɗi, kuma ga wanda ake expecting daga magana ne ko daga shafanta ko daga kallanta. To kun ga ita ma bata sani ba. To abin da za a yi, sai a kira ta, ba duka ba zaki, sai ta wanke fuskanta a tara ruwan, ta wanke hannayenta zuwa nan, zuwa idan, zuwa murafik nan, ta wanke nan daga gwiwoyinta zuwa ƙafa, a yayyafa ma mara lafiya zai tashi. Ilimin gani. Amir bin Rabi'a ya zo wucewa sai ya hango Sahal bin Hanif ya gama wanka zai sa kaya. To Sahal mutum ne mai kiba, kyakkyawa. Budan bakin Amir bin Rabi'a ya ce, kai, irin abin nan ne, kai ne haka? Kai ne haka? Ya ce ban taba ganin mai kyau irin ka ba. Kawai sai ya faɗi. Sahal bin Hanif kawai sai ya faɗi. Yana faɗi aka zo aka gaya ma manzon Allah, ya ce ala taqtulu ba'dukum ba'dha, sashin ku zai ringa kashe sashi ko? Yace me yasa da ka faɗa haka ba ka ce hala barakta ba, ka ce Allah ya yi albarka. Ashe magani shine duk wanda ya shigo cikin gidanka ka yi sabon gida yana zaka ce kai wannan gida ai ko a Dubai sai haka, ka ce to ai kai ma gidan addu'a ne. Dan wani daga ya fita fa sai wuta. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya ganka da mota, kai ka ce yi mata addu'a, sa mata albarka. Ya ganka wani kai ne haka, ka ce a tubuli, ai addu'a za ka yi mu. To da yawa ba ma wannan. Kuma wannan cututtuka tun da ya samu sahabbai sai ya same mu. Jama'a mun gane wannan da kyau, kusa kamar rinka zamowa waye, domin abin yana yawaita. Almajirai an sarkafe su, da an ga tsohuwa bakinta ya ɗanyi dogo mai yani, da an ganka kana tafiya off and down a ce maye. To kaga za mu ta kashe junanmu kenan yi. Haka ne ko ba haka ne ba? Irin waɗannan yana da kyau mu dawo. Jahilci dinna daga ci abin da ya lulluɓe mu. Gaskiyar magana, wallahi abubuwa na da sauƙi a gidan musulunci, amma sai ka ga an ruɗe. Saboda haka mala ya ce a sanar da yaro da dubban bacci, wasalam da sallama. Sun dawo makaranta sun shigo, ce koma ku yi mana sallama. Ba ku yi sallama ba, ai ba ku yi zikirin shigowa ba. Ce sun yi, ce a maimaita, musamman ƙananan yara. Mu duk haka muka sani. Ce assalamu alaikum. Mutanen da da wannan bai zo musu ba, gafara dai, aho, sallaman ku dai. Duk wannan shine. To mu ne yanzu ba wancan ba wannan. Yara kawai su ci su sha ne kawai su fita, ba su canza ba. Isa suke tasowa gaba ɗaya. Ka bi da kyau ka gani. Allah ya sanya maka hankali ne don kishin kanka, ya sanya maka tunani don kishin iyalinka, ya sanya maka soyayya don kishin 'ya'ya, ya sanya maka dangantaka don kishin 'yan uwa, ya sanya maka yare don kishin ƙabilanka, ya sanya ka jinsi don kishin ƙasanka, sannan ya baka imani don kishin addininka. Duk wa'innan mutanen da za ga akan shi suka taho, suna da kishin kawunansu, ba sa zuwa inda halaka yake, ba su zuwa inda mutuncinsu zai zube. Mu kuma yanzu duk waɗannan babu su.
Ba kishin kawuna, ba kishin iyali, ba kishin yaya. Na sha mai amamu zan fito, almajirai suka yayyabe ni kaman kuda. Na ce iyayenku ne sun cuce ku, Allah sai ya biyo muku haƙƙinku. Yanzu da suna ƙaunar yayan za su watso su watsar, ba san cin su ba san shan su ba. Wannan wani irin rayuwa ne. Sai an magana lalatattun malamai su ce wai almajirai ne daga muhajirun ne. Kaji wai muhajirun ne, almajirai muhajirun, almajirai muhajirun ta ina suka suwancin muhajirun sun yi bara ne. Kaga yaro ya taso ya girma bai san Allah ba, ina a bani dan annabi, ko ba haka ba? Ko ba ka jin su? Haka zai girma. Jama'a mun gane wannan da kyau. Balle kishin ƙasa duk ba a da su, kishin yan uwa ba a da shi, kishin kai ba a da shi, balle addini. Kana ji kana gani za a keta haƙƙin Allah ba ka iya magana. Jama'an gani? Saboda haka dole wal akhdhu bil yamin, sannan akwai da yaro karɓan abu da dama, ya karɓa abu da me da dama. Wal ida'i biha, haka ma ya bayar da ita. Da ya kawo maka abu da hagu ka ce a ba ni da dama. Ya zo zai karɓa abu sai ya miƙo hagu ka ce a kawo dama. Duk wannan sai an koyar da yara. Jama'an gane? Ya ce wa hamdullahi za a dasha, sannan kuma a koyar da yaro hamdala in yi atishawa. Da ya yi atishawa ki ce alhamdulillah tun bai iya faɗi. Da ya zo ya girma ya ce ya yi atishawa ka ce alhamdulillah. Amma yanzu babba ma sai ya yi shamur. Haka ne ko ba haka ne ba? Bai taso da shi ba. Wata shammitul adisha, sannan a koyar da shi gaida mai atishawa. Da ya ce alhamdulillah ya ce mishi mai ya rahamakallah, shi kuma ya ce ya ji kuma Allah wa yuslih balikum. An gane wannan da kyau. Wa kadhalika khulqu sidiq wal amana, mala ya ce kaman haka ne za a koyar da yaro gaskiya, a koyar da shi amana. In aka aiki yaro a bibiya abin da ya siyo haka, yanzu ba ana aikan yara da kuɗi su je su karɓo bashi, bashi ya tarun ma iyaye, wallahi ya tarun ma iyaye ya cinye. Akan aike shi ya je ya rage kuɗin. Ke wani ya gaya mun ya ce an zuba ma tsohuwa tuwo, ga gidan su yaran, ga ita tsohuwa tana min house, to irin abincin da ake kaiwa. Ya ce wallahi da waya sai mai bidiyo shekaran jiya ke gaya. Ya ce da ya fito da tuwon yaran ya waiga ya waiga ya gaba kowa. Ya ce haka ya buɗe tuwon nan pat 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 pat, ya halba ya share bakin shi. Ya ce ya sauko da tuwon ya lebur ɗin shi. Yanzu ya je ije ma tsohuwa, ya haɗa tsohuwa fitina da wa?
Da surukai.
Ko da surukai ko da yaran gida.
Ƙwarai kuwa.
Jama'a ka ne ba haka ne ba? Wallahi mutanen da sukan aiki 'ya'yansu su biyo su, su gaya suke tafiya.
Wani uwan shi ba aka aike shi ya siyo mata waina.
Eh.
Lalle.
Uwan shi.
Eh, zai kai mata asibiti. Sai ya rage bai siyo yadda ya kamata ba.
Yadda ya kamata bai siyo.
Ai, da uban Allah ya taimaki uban sai ya ce zo in gani. Sai ya gani bai kai inda aka ce sai ya ce mishi ya na ga haka, ya ce wai haka ta bashi. Ya ce koma, sai ka koma an cika wannan kuɗin. Sai da ya tafi ya ce guntun shi ya rage kuɗi, riƙe kuɗi.
A malam, kana son kai maganin yaran yau. Ko ni ina haka. Inda nake siyayya. To ka kuma faɗa ai suna wajen bayan za a yi maganan nan ba.
Gane loga.
Ka su gane lalle. Ina gaya maka, duk inda kake sayayya kake aikan yaro, ka rinka koma ka bincika. In zai yiwu ka je da exercise book ka ba su. In dai dan gidana ne ya zo siyan kaza, to da ya siya ya juya, ka rubuta mu me abin da ya siya da kwanan wata da yawan kuɗi. Daga baya kana zuwa ka ce a baka littafinka, sai ka duba ka ga me yayi. Saboda kada ya nisa ba kai me baka sani ba.
Ya saba da cin wannan.
Jama'an gano wannan da kyau ko?
Cin amanan sai.
Cin amana sai ai ma malam ya faɗa nan zai taso da shi.
Ƙwarai kuwa.
In iyaye mata ne, bayan kun aike su, wata rana kuma ka tsaya ka bincika, rinka bincike. Jama'an gano wannan da kyau ko? Ya ce saboda haka a yi mishi wannan, ya taso da dabi'a ta gaskiya da amana. Ya ce an Umar bin Abi Salma, an karɓo daga Umar dan Abi Salma kale ce kuntu gulaman fi hajar nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance yaro a gidan manzon Allah. Wa kana yadi tadishu fi safa ko fis, ya ce fi sahafati, ya ce hannuna sai ya zama an kawo abinci yana yawo, ya fada nan ya fada nan. Faƙala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mai ya gulam, ya kai yaro, san millah, ka ambaci Allah, wa kul bi yaminika, ka ci da mene, ka ci da damanka, wa kul mimma yalika, in zaka ci ka ci me, ka ci gabanka. Annabi ya saita shi. Kala ya ce fa ma zalat tilka da'amati, ya ce wallahi ban gushe ba, wannan shine cin abinci na. In na zo zan ci abinci shikenan, sai in ce bismillah, sai in ci da dama, sai in rinka cin gaba na. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce wa yin faro min akhlaqir radiyya, ya zama wajibi yaro ya guji ɗabi'u munana, kalkazibi kaman ƙarya, wal ananiya, da me ainihin ƙabilanci, kishi, haka za mu fasara shi ko ananiya, ɓangaranci, kila mun gane wannan. Wal ananiya da ƙabilanci, wal giratu min ihwanihi, da kishi daga yan uwansa, da an siyan ma yaro kaza, uwan shi ta ce ita ma sai an me, sai an siyan mashi. Dan wancan ɗakin na zuwa ba inda littafi aka siyan mashi, sai ta ce kuma ku ci, kuma ku ci, kuma ku ci.
Alhali suna da shi.
Alhali suna da shi. Kaga duk wa'annan ba sai ka samu matan kirki. Kana samun yar manza za ta kurkuta gida. Kai ko kun san wallahi malam, akwai wanda ya gaya min in yaron shi ya ciwo yau a wannan ɗakin ya sai magani, gobe wancan sai uwan ta sa ya kwanta.
Yawwa, shi ma siya mashi gobe.
Shi ma a siya mashi magani.
Wannan muguwa ne.
Saboda fitina. In ko aka siyan ma wance ta ciwo, ita ma gobe za ta ce ba ta da lafiya. Ya ce wallahi sai da ya gane ta. Idan aka kawo takardar maganin sai ya karɓa ya ce to zan siyo. Ya ce kuma gobe jibi ta tashi. Da ko da ya ba da sai ta je ta ci kuɗin. Wai ita ma dole in wancan ta je anguwa ita ma sai ta je. Shi sa in kana da mata biyu sai ka zama kware-kwaren alkali. Yasa kake ganin duk wanda yake da mata guda ɗaya bai san komai ba. Ma banda babanni na ba. Banda babanni. Wallahi ba san komai ba malam.
Amma ban da su.
Yasa da ka zo kana zare mana ido a masallaci, farkon abin da ke sa musallama maka shine matanka maga sun kai biyu ko sun kai uku, amma in dai mace ƙwaya ɗaya ne mun san dama wannan shabiro ne, off and down kake kawai, baka san dawan garin ba wallahi. Saboda in kana da biyu ne zaka shari'a a gida, ko ba haka ba? Ka shari'a a gida, ka ja a ja, ka kuma ce a yi nan a ce to.
Ko shugaban kasa ne ko gwamna ya kamata a riƙa ba mai mata kuɗi.
A me yasa ga mun cuya a tenuwan da ya wuce? Ba ƙwaya ɗaya ce ba? Ya faɗa ta faɗa?
Sai da ya fito ya ce shi aikin kicin ya ɗauke ta.
Eh, ba na ba aikin ƙasa ba.
Ya fa faɗa ne ta faɗa. In faɗa ki faɗa. Ina shugaban ƙasa, eh, ai wanda wannan tsufan zaki gida kuma in zubo kudu rana guda. To ta ci gida take gai. To daga haka ne baka ɗauki mataki ba, sai ka mutu ka bar fitina a gidanka. Allah ya tsare mana imanin mu jama'a. Saboda haka sai mu tsaya a nan. Sauran abubuwan ba gama su ba na abubuwan da ya kamata a ɗora yaro a kai, in mun zo sati na gaba sai mu ɗora. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Bi na makaranta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shiga fita mana. Shugaban malamai yaya? Ba wani abu. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.